Sai na ce mishi, "Kai, me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa?" Sai ya ce, "Ai ni na ƙasa ne." Ya ce min, "Ai ni na ƙasa ne." Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba.
Zance na da shi da ƙarshe shi ne na gan shi na mishi addu'a. Na ce, "Ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka." Ya juyo ya kalle ni ya yi dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasa da.
To waɗannan iyayen mata da kuka suna kuka suna bayyana yadda suka rabu ne da marigayi El Mu'az. Ta farko wadda ta fara magana ita mahaifiyar shi ce, kuma ita ɗayar abokiyar zaman mahaifiyar ne. Sun bayyana yadda yake kyautata musu da kuma alhininsu da suka nuna da kuma yi mai addu'ar samun fatan rahama.
Amma sai a mashi addu'a da kuma wasu halayen shi da ba za a manta da su ba wanda mutane.